Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Magoya bayan daraktan yakin neman zaben Tinubu Shatima sun buƙaci a saka mai gidansu gwamna Simon Lalong da wata babbar kujera wacce Tinubun zai dinga jin ƙamshin jikinsa kusa da shi. Dakataccen kwamishinan zaben jihar Adamawa Barista Hudu Ari ya shiga komar 'yan sanda biyo bayan bara da ya dangane zargin da aka jefa masa cewar ya yi kwanciyar magirbi akan wasu makafin kuɗaɗe da suka sanya shi sanar da sanata Aisha Binani a matsayin wacce ta lashe zaben gwamnan jihar Adamawa.
INEC doka ce ta sa aka ayyana, kuma doka ce za ta warware.
'Yan siyasa na ci gaba da bundin-bundin da kalamansu a cikin shirin gauta na wannan rana.
Mun yi matuƙar al'ajabin ganin Alasan Ado Doguwa a cikin sahun 'yan majalisar tarayyar da suke neman shugabancin majalisar tarayya.
Mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ranar 29 ga watan Mai shine zai sake bayyana a matsayin gwamna karo na uku domin
Kuma da Allah yake so ya nuna tsabar ikonsa shine duk waɗanda suke cewa za su taimaka masa a wannan lokacin, su ma duk ba sa gwamnati, suna ƙasa.
Masauraro, Assalamu alaikum. Babangida Aliyu Abdullahi ne yake muku sallama a cikin wannan shiri na kowane gauta. Shirin jika muku lamarin siyasa da ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokaradiyya. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Da ƙarshen ƙarshe dai, rundunar 'yan sandan Najeriya ta cika hannu da dakataccen kwamishinan hukumar zaben jihar Adamawa Barista Hudu Yunusa Ari da ya batan dabo a 'yan kwanakin nan. Kakakin rundunar Muyiwa Adejobi shi ya bayyana haka yayin zantawarsa da manema labarai a ranar Talatan nan. Dama dai ana zargin Arin ne da yin gaban kansa ta wajen sanar da sakamakon zaben gwamnan jihar Adamawa a lokacin da ake tsaka da tattara sakamakon zaben, wadda da ƙarshen ƙarshe dai hukumar zaben Najeriya ta soke waccar sanarwa da Arin ya yi, tare kuma da bada umarnin cewar lokaci fa yayi da rundunar 'yan sandan Najeriya za su cika hannu da shi duba da irin wannan katon zargin aika-aika da ya aikata hukumar zaben. Sai dai Hudun azantawarsa da kawar Freedom sashen Hausa na BBC ya ce bai na damar aikata wancan ɗanyen aiki da ya ba, duba da cewar doka ta ba su damar yin hakan.
Ni ban da Binani da Fintiri ban tambaye su ba, kuma ban aika wani bai ko kwandala.
Kuma su ba su aiko maka ba?
Sai ina za su aika mun? Inda sun aika mun da sun zo su ce a ba su abin su.
Wani ƙarin bayani za ka yi dangane da zarge-zargen da ake cewa ka karɓi kuɗi?
Ni ka gani, kamar da na faɗa, ka karɓi kuɗi ta kowane hali don ka taimaki wani ka yi wani abu haramun ne. Kuma ni wallahi wannan kuɗi zargi ne kawai da ba shi da tasiri, ba da tasiri ko kaɗan. Biliyan 2 na zan je na zan kai ta. Ni ma kana gani a social media ana cewa an bani biliyan 2, har yana cewa zan naka ci abinka baba. In zo ina karɓi biliyan 2, Malam Ibrahim, ya zan yi da ita? Ai Allah ba zai barka ba.
To me yasa ka ayyana ita Aisha Binani bayan ba a gama tattara sakamakon zaɓe ba? Ka ayyana ta a matsayin wacce ta lashe zaɓe bayan baka bayyana alƙalamin da ta samu ba, baka bayyana alƙalamin da kuma sauran 'yan takara suka samu, wanda shine ka'ida.
Ai an bayyana ita a wannan ƙuri'an da aka yi, ai an bayyana komai. Takardar dai ban abin nan bane, ban da na zo na karanta maka. Amma dai tsakaninsu da ita ta sayi ƙuri'a da wani zaɓen da ake da wannan ta samu ƙuri'a 428,173. Shi kuma Fintiri ya samu 422,303.
Amma ta ina ka samu wannan alƙalamin? Saboda ba a kammala tattara sakamako ba, akwai ƙananan hukumomi wajen guda 10.
A ai wannan an wuce wurin ai.
Kamar da an wuce wajen.
To da ka yi yanzu wannan hukunci da ka yi ba da ka yi da ka yi ne da ka?
Yanzu ka yi nadamar abin da ya faru domin ana neman ka kamar kana buya. Kana yin nadamar abin da ya faru?
Ni na gaya maka, ai ba na dama. Ai abin da za ka yi shi bisa doka da tsari.
Ba za ka yi nadamarsa ba. Kuma doka ce ta sa aka ayyana, kuma doka ce za ta warware.
'Yan sanda suna neman ka, hukumar zaɓe ta ce ya kamata ka je ka yi bayani, ka kai kanka ka je ka yi bayani.
INEC da kake faɗa, na kai takarda, an ci ba karɓa ba, amma kuma na san an karɓa. Kuma wannan gayyata na su 'yan sanda dole ne mutum ka je. Kuma ni ban taɓa cewa na wai na zo na ɓuya ba.
So za ka je wajen 'yan sanda kenan?
Insha Allah. An gayyace kam kafin na yau sati nawa, in ba baka je ba, yanzu an gayyace ka, ai an ga akwai bayanin da aka bayar. Musamman da kuɗin da kake cewa an bani.
Yaushe za ka je?
A'a, zan duba takardar insha Allah.
Barista Hudu Yunusa Ari kenan, tsohon kwamishinan zaɓen jihar Adamawa da yanzu jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya suka cika hannu da shi domin girban abun da ya shuka. Shi ko gwamna Nyesom Wike na jihar Rivers da ke ƙoƙarin bankwana da madafikon jihar, hutu ya bai kafatanin ma'aikatan jihar Rivers da cewar lokaci fa yayi da su ma za su gaba da miƙe kafafunsu a gida a ranar Laraban nan, domin ko jihar za ta yi babban bako da ake sa ran zababben shugaban kasa mai jiran shahadar rantsuwar kama aiki, Sanata Bola Ahmed Tinubu, zai ziyarci jihar domin buɗe suka katafaren ayyuka da gwamna Nyesom Wike samar a jihar domin inganta rayuwar al'ummar jihar Rivers sun baki ɗaya. Wannan batu dai na zuwa ne a gabar da magoya bayan daraktan yaƙin neman zaɓen Tinubu Shettima suke kira ga zaɓen shugaban ƙasan da ya taimaka yi wa Allah ya saka ubangidan nasu da kujera mai gwabin gaske da zai amfana su ma kuma su amfana. Malam Zakari Abdulaziz da ke matsayin shugaban ƙungiyar fafutukar shugabanci ga matasa, wato Youth Coalition for Good Governance, na daga cikin mutane da suke da ra'ayin baiwa gwamna Simon Lalong gagarumin mukami da zai kasance da Tinubu a inuwa guda.
To alhamdulillah, abin da ya shigo da ni wannan fili shine in yi kira a gwamnatin da za ta shigo na Alhaji Ahmed Bola Tinubu na ta duba mutanen da suka taimaka mata wajen kamfen da kuma jajircewansu wajen ayyuka a cikin tsarin gwamnati da kuma tunanin kasancewarsu mutanen kirki, da sa su a mukaman da ya kamata don taimaka ma 'yan ƙasa, tunda mutane ne wanda ba sa nuna bambanci na addini ko na kabilanci ko wani abu da ya kama da haka. Babban kiranmu shine wato a duba ainihin Right Honorable Simon Bako Lalong, gwamnan jihar Plateau, wanda shine DG campaign na ainihin wato wannan tafiyar ta Tinubu, kuma kasancewan shi jajirtacce bai ba shi ma lokaci ya yi kamfen ɗin takarar sanata da ya yi ba, wanda shi ya jawo mai ma rashin samun wannan abin da ta goma shi na cewa ya zama sanata. To muna kira ne a duba kujera ko da ta sakataren gwamnatin tarayya ne ko na babban ministan birnin tarayya Abuja ko kuma chief of staff na cikin gidan gwamnati, domin jajircewansa, kasancewan shi mutum ne wanda bai nuna bambanci na kabilanci ko na addini.
Baka ganin cewa kamar kun yi saurin, wato kun yi riga malam masallaci, tunda ba ku san me gobe za ta haifar ba?
Ya babu riga malam masallaci ba mu yi ba, saboda ai mutum ne mai haƙuri. In kin lura za ki ga duk da aka kafa gwamnati bai ƙara magana ba, mutum ne wanda yake da haƙuri kuma yana da hangen nesa. To kasancewan shi mai haƙuri, dama an kai haƙuri zaka samu babban rabo. Wannan kira ne gare saboda wasu suna ta ƙoƙarin su ga cewa ba a ma kawo mutum irin wannan a cikin gwamnati. Kasancewan shi mutum mai adalci, mutum ne wanda tun da ya zo gwamnan jihar Plateau ba yaƙi ba faɗa tsakanin musulmi da kirista, ana zaune lafiya, kuma ya duba mutanen da ke da ainihin mutunci, yana gwamnati da su, yana neman shawarwarin su don ganin cewa gwamnati ta ci gaba, kuma ya samu nasara. Saboda haka babu riga malam masallaci.
Kamar me da me za ka iya bayyana game da abubuwan da ya samar din a wato gwamnatin Plateau?
A gaskiya a matsayin shi na gwamnan jihar Plateau, kin ga tun da ya zo gwamna shekara 8 kenan yau, babu rigima, ba rigima, ba tashin hankali, ba rigima. Sannan duk malaman addini da na musulunci da na kirista yana ƙoƙarin jawo su cikin gwamnati domin su ba shi shawarwari yadda zai tafiyar da gwamnati. To haka muke ganin wannan experience din da ya samu shine zai amfani da shi in Allah ya kai shi babban kujera da yawa. Sannan kuma kin ga tun da aka yi gwamnati kusan shekaru da dama babu Grand Kadi a jihar Plateau. Zuwan sabon Simon Bako, Right Honorable Simon Bako Lalong, ya samar da Grand Kadi, ya samar da Senior Special Advisor on Religious Affairs, wani babban mai gidanmu da ake ce mashi Honorable Alhaji Sani Muti, ya taimaka sosai. Wannan mutane da ya kawo cikin harkar nan ya taimaka mashi sosai, kuma shine shimfiɗar matakin cewa Allah da za a samu nasara.
Malam Zakariya Abdulaziz kenan, shugaban ƙungiyar Youth Coalition for Good Governance, ke kira ga zaɓen shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ya taimaka ya ba daraktan yankin neman zaɓen su mukami mai gwabi da za su dinga jin kanshin turaren junansu idan sun hada lokaci guda. Sai dai a hannu guda kuwa, Malam Abdullahi Shiga Kane ya leko da kalaman roƙo ga kafatan al'ummar ƙasar nan da cewar lokaci fa yayi da za mu tattara guri guda mu tabbatar mun taya zababben shugabanni da aka zaba da addu'o'i domin samun nasarar karɓar mulkin.
A ranar 29 ga wannan watan, wadda da ƙarshen ƙarshe ake fatan samun sauƙin rayuwa a wannan mulki da za a samu a ranar 29 ga watan Mayun wannan shekarar.
Abin da ke tafe da ni gidan wannan rediyo mai albarka shine na zo in gaya ma roƙa wa 'yan Najeriya, in roƙi 'yan jihar Kaduna cewa wannan sabo gwamnati take zuwa tana buƙatar addu'a, tana buƙatar mu taru da Kiristoci da Musulmai mema Malam Tinubu addu'a.
Kun shirya masa abin kirki za ku musu kenan?
Eh, ai an zo da abin kirki kuwa, an zo da babban abin kirki. Shi sa muke roƙon al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kaduna cewa Malam Uba Sani, Malam Magajin Malam, muna roƙon al'ummar jihar Kaduna su fito kwansu da ƙwarƙwatansu a masallatai da Kiristoci su yi masa addu'a da fatan Ubangiji Allah ya sa ya soma mulkin nan da sa'a. Dama mutum ne mai tausayi.
To kan kuma su yi masa addu'a kuma bayan ya samu dama yana yin mulkin cikin daɗi kuma ya manta da su.
A'a, ai shi addu'a ba haka yake ba. Shi addu'a in kai har ya zama karɓaɓɓe, to insha Allahu da kai da ma wanda ke kusa da kai da wanda ke kusa da wancan duk kowa zai amfana. To don haka shi sa muke roƙon al'ummar jihar Kaduna su fito su yi wa wannan sabuwar gwamnati full cikin leda addu'a.
Amma to menene shirye-shiryen ku da kake ganin ya kamata ma har jama'a su muku addu'a?
Ah, to ai ita addu'a da kake gani ba karama aba ce. Abu ce wadda yake in ka yi ta insha Allahu za a shiga da sa'a kuma za a samu sa'a a cikinta. To don haka muna roƙon al'ummar jihar Kaduna a kowane jami'a kake, kana PDP ne, kana Labour ne, kana APC ne, mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu shiga masallatai mu wannan sabuwar gwamnati addu'a.
To amma har yanzu baka san akwai kwanje-kwanje, akwai yan jam'iyyan adawa wanda suke ganin ai mulkin ma na APC akwai wanda ba ci suka yi ba, kawai an yi arin gizon ƙuri'a ne, saboda su a ganin su gara kawai a fasa kawai kowa ya rasa.
To ai shi al'amura na ɗan siyasa a kullum in bai samu ba to ba nasara bane, in ko shi ya samu zai shiru. To don haka mu ba muna kan wannan tafiyar bane, muna kan gaya ma al'umman jihar Kaduna kamar inda suka fito kwansu da kwarkwatansu suka kaɗawa Malam Uba Sani ƙuri'a, to muna kuma roƙonsu su fito kwansu da kwarkwatansu su yi ma Malam Uba Sani addu'a.
To amma sai ga Sai ga ka wannan ba doki mai baki kake wa jama'a ba.
Allah ya sa ya soma da sa'a. Ban gane doki mai baki ba.
To an ce ka fi gudu ai.
Ka fito kai ce al'umma su yi addu'a shine laifi.
To amma har yanzu fa kasan akwai yan jam'iyyan hamayya wanda su suna ganin har yanzu ba a musu daidai ba.
Wayannan kawai ba a maganar su ai ba a maganar su. Ai duk mutumin da ya ce ka fito ka yi addu'a to ai ya gama komai ai.
To kamar ya ba a maganar su ba, haƙƙin suke nema ba.
To wani haƙƙi, wani haƙƙi kuma ba mu hana su neman haƙƙi ba, amma muna ga musu abin da ya kamata a yi shine addu'a.
To ai cewa suka su an zaɓe su kuma kun je kun murɗe musu mulki.
Waye murɗe musu mulki? Sai su waye murɗe musu mulki? Ya zaka ya waye murɗe musu?
Cewa suka yi wa zaɓen da aka yi a gizo.
Wakilin da hukumar zaɓe ta naɗa cewa ya faɗi sakamako ya zo an yi zaɓe ya ce Malam Uba Sani ya ci zaɓe. To mene waye murɗe musu? In ba su yadda ba kamar da hukumar zaɓe ta saka tafi kotu. Amma mu abun da yake gaban mu shine muna roƙon al'ummar jihar Kaduna su fito su yi wa sabuwar gwamnati addu'a, da ɗan APC da ɗan PDP da ɗan Labour gabaki ɗaya mu fito mu gwamnati sabuwar gwamnati da ke zuwa addu'a.
Malam Abdullahi Sega kake nan daga jami'ar APC jihar Kaduna. Sheku Alamin Albarra cewa yayi sun yi mamaki matuƙa da suka jiyo shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilan Najeriya Honorable Alhassan Ado Doguwa na bayyana ra'ayin tsayawa takarar kujerar shugaban Majalisar Wakilai masu korayen kujeru. Da Alamin ɗin ya ce duba da irin tarin tulin zarge-zarge da suke kan Dogon, bai kamata a ce ya nemi waccar kujera mai girman gaske ba, domin a cewarsa samsam bai cancanci dafar waccar kujera ba idan an yi dubi da abubuwan da ya aikata a baya.
Mun yi matuƙar al'ajabin ganin Alhassan Ado Doguwa a cikin sahun 'yan majalisar tarayyar da suke neman shugabancin majalisar tarayya, domin Alhassan Ado Doguwa idan ka duba asali ma haramtattun hanyoyi ya bi ya zama ɗan majalisar tarayya. Idan za a tuna, Profesa Ibrahim Adamu, jami'in hukumar INEC, ya bayyana cewa sunan Alasan da ya bayyana a matsayin wanda ya yi nasara tarsasa shi aka yi, domin kuma Alhassan Ado Doguwa in ka duba mutum ne wanda yake yayi shuhura wajen take hakkin bil'adama, kuma mutum ne wanda yake sahun gaba wajen karya dokoki da oda. Don haka muna gaya masa cewa shugabancin majalisar tarayya bai cancanci irin su Alhassan Ado Doguwa.
Amma ka ce an sanar da shi bisa tirsasa, baka gani kuma ita hukumar zaɓen shine ya sanya ta yi mi'ara koma baya aka sake yin zaɓuka a wasu guraren kuma ta sake ayyana Alasan ɗan. Har yanzu ku nazarin naku bai tabbatar muku da cashi ya lashe zaɓe ba?
Gaskiya da yawa daga cikin masu kare demokuraɗiyya muna da suka akan sakamakon zaɓen da aka maimaita na mazaɓar.
Doguwa da Tudun Wada.
Eh, suka.
Sukar da muke da shi shine zaɓe ne wanda yake baya bisa doka da oda. Ka duba, ya saba da kundin tsarin mulkin Najeriya, sashi na 170 da section 179 subsection 2. Don haka wannan zaɓe akwai tendensin tribunal ko appeal court ta rushe shi. Don haka Alasan Ado Doguwa ya kamata ya san cewa ko a garin Gidadawa har yanzu demokuraɗiyyar mu bata yi lalacewar da za a ce mutumin da baya mutunta doka da oda kamar Alasan wai shine zai yi shugabanci majalisar tarayya ba.
Ma me aka yi wanda shi ya ƙi biyayya ga ita doka da odar da kake ta ambata?
Ai idan ka duba din Najeriya, babu ɗan majalisa ko ɗan siyasar da yake yawan yin kalamai na tarzoma, na tunziri, cewa ko ka zaɓi jam'iyyar APC ko a yi kaza, ko duk wannan haramtattun kalamai ne.
Alasan ɗin ne ya yi.
Kwarai kuwa, kowa ya san cewa tun gabanin zaɓe mun yi ta kiraye-kiraye cewa ya kamata a yi aiki da kundin tsarin mulkin Najeriya, sashi na 144, da ya ba da tabbacin cewa a binciki kwakwalwar duk wani mai mulki da aka ga yana yin ayyuka da waɗansu da
Amma baka gani irin wannan kalaman da ka ambata za a iya cewa akwai magabatansa da su ma suna kwatanta irin wannan na tunzura magoya ba?
Duka wannan haramun ne. Muna da suka da dukkanin ɗan siyasar da baya mutunta doka da oda. Don haka muna gaya wa Alasan cewa 'yan majalisar tarayya da aka zaɓa a Najeriya yawansu masu mutunta doka da oda ne. Don haka muna nan muna taɓa alli a matakin jihohi da tarayya da irin waɗannan 'yan majalisa, sai mun tabbatar da cewa a matsayinmu na masu kare demokuraɗiyya buƙatar Alasan bata kai ga gaci ba.
Alamin Albarra kenan, guda daga cikin matasan 'yan siyasa a Najeriya. To sai dai kama mu shiga siyasar jihar Kano gadan-gadan, bari mu leƙa jihar Jigawa da muka je wasu daga cikin magoya bayan jami'ar APC jihar na shafe kalaman tsohon shugaban jami'ar APC da ya bara shirinmu da ya gabata dangane da zargin da ya jefa wa gwamna Badaru Abubakar mai barin gado na yunkurin zagon ƙasa ga zababben gwamna mai jiran gado da Alhaji Isa Muhammad Gerawa ya shigo da kalaman shafe waɗancan batu da ya ce magana ta gaskiya babu mutumin da yake ƙaunan ɗan moɗi fiye da gwamna Badaru Abubakar.
Abin da ake faɗi cewar an zauna a ƙasa mai tsarki da mai girma gwamna an yi mitin ko an yi wasu tsare-tsare, wannan zance kowa ya faɗe shi sunansa maƙaryaci. Domin dai mu da mu aka zauna, kuma zaman nan da muke zama ne da muke zuwa muke taya mai girma gwamna shan ruwa da mu aka yi, kuma tun da aka fara gwamnatin nan shekara 8 haka muke zuwa duk shekara mun je umara, haka za mu je gun mai girma gwamna mu sha ruwa tare da shi. An aka sha ruwa, aka yi hira, aka komai, muka raka shi ya tafi alwala ta insha da ashan, mu kuma sai mai tafiyar mu namu gurin. Saboda haka duk wanda ya yi wannan makareci ne shi. Mai girma gwamna bai zauna da wani akan cewar wai an je an yi mitin ko an yi wani tsare-tsare na gwamnati a ƙasa mai tsarki da wasu mutane ba, tunda mu muna nan da mu aka yi. Saboda haka wannan duk wanda yake wannan faɗa-faɗan a jihar Jigawa to ba ma masoyin jihar Jigawa ba ne. Allah Ubangiji ya zo ya kafa mana gwamnatin nan, mai girma gwamna ya wuce gaba, kuma Allah ya yarda buƙatar mu ta biya, an yi nasara, an ci zaɓe. To maimakon mutane su zo a haɗa kai a ciyar da jihar Jigawa gaba, sai a ringa kama kaman, wanda wannan ba ra'ayin wannan tafiyar ba ne. Ko kai waye ko ba ka san mai girma gwamna, baka isa ka ce bai rawa gani ba a tafiyar nan. Kuma duk wanda yake magana akan ko masoyin dan moɗe ne shi ko menene shi, to wannan ba masoyin dan moɗe ba ne, makiyin dan moɗe ne. Domin dan moɗi ba rigima ya zo ko kuma dan ya ci zaɓe shi kenan wasu mutane su koma shi kenan, sai waɗanda aka zo suka wuce gaba Allah ya abin nan kuma a zo a ce su ba kowa ba ne, to wannan ba ma ciki wallahi. Ko da gangan duk wanda ma ya sake shiga rediyo, wallahi mai girma gona ma ba shi zai sa a kama shi ba, mu za mu sa a kama shi. Saboda wannan abin da suke yi ba abu ne da zai taimaka a jihar Jigawa ba, ba haka muke so ba. Akwai wadda aka ce jami'an tsaro ma sun gayyace su saboda abubuwan da suke faɗa ba abubuwan da za su kawo zaman lafiya ba ne. Ba wani da yasa aka gayyace su ba, hukuma ce ta gayyace su cewar su zo su ba da ba'asin na abubuwan da suke faɗi, domin abu ne da zai kawo tashin hankali da rayan zaman lafiya a jihar Jigawa. Ba wai mai girma gwamna ba ne yasa aka kama su ko aka yi wannan, a'a, hukuma ce ta gayyace su domin wannan abin da suke ba alheri ba ne ko ba zai kawo mana alheri a jihar Jigawa ba.
Alhaji Isa Muhammad Gerawa kenan, guda cikin 'yan siyasa a jihar Jigawa. Muleka dandamalin siyasar jihar Kano da za mu fara da kalaman Shehu Isa Direba da ke furta cewa Kwankwaso ya tafi kuma Kwankwaso zai dawo, domin ko a ranar 29 ga watan Mayun wannan shekarar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso za rantsar a matsayin gwamnan jihar Kano. Duba da irin zargin da suke gwamna mai jiran gado Gwamna Abba Kabir Yusuf da zai zama ɗan anshin shata wannan gwamnati.
Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ranar 29 ga watan Mai, in Allah ya ara mana rai, shine zai sake bayyana a matsayin gwamna karo na uku, domin shi Abba Kabir Yusuf ya ɗauke shi kamar ɗan amshin shata. Duba da yadda zaka ga mutum a matsayin gwamna amma yana ƙar a zaune, wani mutum yana tsaye yana ba da umarni. Kuma irin wannan ba ta haifar da ɗa mai ido, domin an yi a wurare da yawa ba a wanye lafiya ba. Kuma tsarin da suka zo da shi tsari ne na gilli, musamman akan maganar waɗannan sababbin masarautu. Na tabbata al'ummar Kano ba za su yadda ba su ga cewa an samar musu mafita, an matso da gwamnati kusa da talakawa, an kirkiri waɗannan masarautu domin a matso da gwamnati kusa da talaka. Wani mutum zikau izo ice zai kawar da wannan tsari, na tabbata al'ummar Kano ba su yarda da shi ba. Kuma kamar yadda na faɗa, duk a tunaninsa da zatansa cewa shi zai yi abin da ya ga dama, to ba a taɓa yi an wanye lafiya ba. Akwai misalai da dama da suka faru. Wannan ta faru a jihar Borno tsakanin mai girma Ali Modu Sheriff da shi da Kashim Shettima. Ya kawo Kashim Shettima, ba a wanye lafiya ba, da tunaninsa zai juya Kashim Shettima. An yi a jihar Kebbi tsakanin Ɗakin Gari da Sanata Adamu Aliero. Adamu Aliero ya kawo Ɗakin Gari da tunaninsa zai juya shi, ƙarshe ba a gama lafiya ba, su ma sai da aka rabu baran-baran. An yi a jihar Zamfara, Yariman Bakura ya kawo Mamuda Shinkafi da tunaninsa ya kawo shi juya shi, shi ma ba a wanye lafiya ba. Uwa uba an yi a jihar Kwara, wanda Sola Saraki da kansa i kawo ɗan da ya haifa, idasa shi matsayin gwamna da tunaninsa zai juya shi i masa bukatarsa, amma ƙarshe aka rabu uwa kuturwa kaka maiya. Ƙarshe ma wannan ne ake zargin ya zama silar rasuwar shi Sola Saraki. Da haka wanda duk yake tunanin zai kawo wani yaronsa i juya shi i abin da iga dama da tasarrafin al'umma, wallahi mafarki yake yi, domin ba wani gwamna da zai zo i zauna solo iyo yana kallo ana masa jiniya, yana jin wani kuma yana cewa yana juya madafun iko yi abin da ya ga dama. Wannan ba ta sabo ba, kuma na tabbata Allah ba zai ƙyale mutanen Kano a hannun waɗannan mutanen.
Honorable Shehu Isa Direba kenan, ɗan siyasa daga jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da aka muka ƙarshen wannan shiri na Kowane Gauta, a madadin kafata na abokan aiki, Baban Gida Aliyu Abdullahi nake cewa muta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.